Masu saurare, barka da warhaka. A cikin shirin namu na hantsi daga nan sashen Hausa na BBC za ku ji cewa hukumomin Ukraine sun ce an samu munanan fashe-fashe a tsakiyar birnin Lviv da ke yammacin ƙasar. Rundunar sojin karta kwana ta RSF ta ce ta kama garin Altina na arewacin Darfur, inda ta kori sojojin da ke biyayya ga gwamnati. Yayin da hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta ta Najeriya ke ci gaba da tattara bayanan yaran da ke gararan ba a tituna, hukumar ta ce ana samun ƙarancin ɗaukar mataki daga jihohi.
Har yanzu shuru kake ji, ba mu samu amsa ba, amma gwamnan Benue ya yi hoɓɓasa, ya ce to shi a kawo masa na jiharsa, in Allah ya yarda duka zai sa su a makaranta. Ba al'amari ne wanda zai cutar da gwamnati kawai ba.
To muna kuma tafa da filinmu na mu tattauna wanda BBC Media Action Nigeria ke shiryawa. To amma da farko ga labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Hukumomin Taliban a Afghanistan sun yi Allah wadai da Pakistan saboda hare-haren da ta kai ta sama cikin ƙasar. Wani mai magana da yawun gwamnati ya zargi Islamabad da kashe mutane 20, ciki har da mata da yara. Wani da ya tsira ya ce an kashe dukkan iyalansa.
Most of those killed have been in a suburb of the city of Jalalabad.
Wakilin BBC ya ce yawancin waɗanda hare-haren suka kashe sun mutu ne a wasu ƙauyukan bayan gari da ke Jalalabad wanda ke da nisa da kan iyaka. Tun da farko dai Pakistan ta ce ta kai harin ne kan wasu wurare bakwai da ke zaman maɓoyar mayaƙan ISIS. Ta ce matakin ramuwar gayya ne ga hare-haren ƙunar baƙin wake da ƙungiyoyin ta'addancin da Kabul ke wato ke bawa mafaka suka kai Pakistan. Kazalika hare-haren sun shafi lardunan kan iyakar Afghanistan da suka hada da Paktika da kuma Nangarhar. Wasu ɗalibai a Iran sun gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnati ta farko tun bayan kisan masu zanga-zangar da aka samu a watan jiya. Sun yi tattaki a harabar Jami'ar Fasaha ta Sharif da ke babban birnin ƙasar Tehran, suna ta rera waƙoƙin ƙin jinin jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. An samu rashin jituwa tsakaninsu da masu goyon bayan gwamnati. Masu zanga-zangar dai sun yi zaman dirshan a wata jami'a ta daban da ke birnin na Tehran, sannan aka gudanar da wani gangami a Mashhad da ke arewa maso gabas. Ɗaliban sun ce sun yi zanga-zangar ne don girmama dubban mutanen da aka kashe a zanga-zangar da aka yi a watan Janairu. Rundunar sojin karta kwana ta RSF ta ce ta kama garin Altina na arewacin Darfur, inda ta kori sojojin da ke biyayya ga gwamnati. Rundunar ta saki wani hoton bidiyo na mayakanta suna murna a ƙarƙashin wata alama da ke ɗauke da sunan garin. Altina dai yana kan iyakar ƙasar da Chadi, kuma ana yawan samun rahotannin faɗace-faɗace tsakanin sojojin na RSF da dakarun Chadi da ke tsallakowa lokaci zuwa lokaci. Yawancin waɗanda ke zaune a garin 'yan ƙabilun Zaghawa da kuma Fur da ba na Larabawa ba ne. Yaƙin basasar da aka shafe shekaru 3 ana yi a Sudan da ya janyo mutuwar dubban ɗaruruwan mutane da kuma raba miliyoyi da gidajensu. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin India da Brazil sun rattaba hannu kan wata yarjejeniyar albarkatun ƙasa masu muhimmanci yayin da Delhi ke ƙoƙarin rage dogaro da China, musamman kan abubuwan da suka shafi kayayyakin latironi da kuma jiragen sama da ma kayan aiki na soji. Ya rattaba hannu a birnin Delhi, shugaban Brazil Luis Inacio Lula da Silva ya yaba da yarjejeniyar da ya kira mai matuƙar muhimmanci.
India's Prime Minister Narendra Modi hailed the signing of this deal in
Wakilin BBC ya ce Prime Minister India Narendra Modi ya yaba da yarjejeniyar da ya bayyana a matsayin wani muhimmin mataki na gina tattalin arziki mai ɗorewa da za a ci moriya. An kuma sanya hannu kan yarjejeniyoyi daban-daban kan lafiya da harkar noma. Brazil ce dai ƙasa ta biyu mafi yawan albarkatun ƙasa a duniya bayan China. Cinikin da ƙasar ke yi da India ya kai dala biliyan 15 a bara kawai. Hukumomin Ukraine sun ce an samu munanan fashe-fashe a tsakiyar birnin Lviv da ke yammacin ƙasar. An ce an samu fashewar abubuwa biyu mintuna 10 tsakani jim kaɗan bayan da 'yan sanda suka isa wani wuri da ake zargin an yi fashi a wani shago da misalin ƙarfe 12 na dare. Magajin garin Lviv Andriy Sadovyi ya ce an kashe wata 'yar sanda kuma an kai mutane sama da 10 asibiti. Ya kira harin a matsayin na ta'addanci. Har yanzu dai ana ci gaba da samun ƙarin bayani kan lamarin. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To idan muka je ga rahotanni, kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniyar, mayaƙan RSF sun ce sun ƙwace iko da garin Altina da ke arewacin Darfur, inda suka fatattaki sojoji masu biyayya ga gwamnati. Yakin basasar Sudan da aka shafe shekaru 3 ana yi da ya yi sanadin kisan dubban mutane da kuma janyo matsananciyar yunwa baya ga tilasta wa mutane yin ƙaura. Wannan dai na zuwa ne yayin da ƙungiyar likitoci ta MSF ta ce hare-haren jiragen sama marasa matuƙa da ake kaiwa na ritsawa da fararen hula tare da tafka mummunar barna. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Kafin ƙwace garin Altina, sai da aka shafe kwanaki ana gwabza yaƙi tsakanin mayaƙan RSF da dakarun Sudan. Wani bidiyo da RSF ta fitar ya nuna mayaƙan nata na murnar nasarar ƙwace garin. Altina dai wani gari ne da ke kan iyakar Sudan da Chadi. Kuma akwai rahoton gwabza fada tsakanin mayaƙan RSF da dakarun Chadi da aka girke a yankin. Ƙabilun Zaghawa da Fur, waɗanda ba Larabawa ba ne suka fi yawa a yankin. A makonnin nan wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya koka akan yadda ake tsara kashe irin waɗannan ƙabilu a wani abu mai kama da kisan kiyashi. Ƙungiyar likitoci ta MSF ta ce hare-haren jiragen sama marasa matuƙi a Sudan na faɗawa akan fararen hula. A cikin watan Fabrairu kacal, ƙungiyar ta ce tawagarta ta kula da marasa lafiya 167 da suka samu munanan raunuka saboda har-haren. MSF ta kuma ce hare-haren na fadawa akan kasuwanni da makarantu da kuma asibitoci, lamarin da ke tilasta wa mutane yin hijira. Yanzu haka dai ƙungiyar ta dakatar da ayyukanta a sassa da dama na arewacin Sudan.
To a gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, yayin da hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta a ƙasar ke ci gaba da tattara bayanan yaran da ke gararan ba a titina, hukumar ta ce ta aika wa gwamnonin jihohin ƙasar adadin yaran da ba sa zuwa makaranta a kowace jiha. To amma ya zuwa yanzu gwamnan jihar Benue ne kaɗai ya nemi a tura masa cikakkun bayanan yaran jiharsa da ke gararan ba domin ya sanya su a makaranta. Hukumar dai ta sha alwashin samar da dukkan bayanan da suka kamata ga gwamnatin jihar, duk da za a wato da za ta da za su sa ta taimaka wajen sanya yaran a makaranta. Ga ƙarin bayanin da shugaban hukumar Dr. Muhammad Sani Idris Yewa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Kwanakin baya muka samar da waɗansu mutane, muka ba su aiki, suna yawo gida-gida suna ɗaukan sunaye na waɗannan yara da suna da hoto da kuma dalilai na rashin zuwa makaranta na waɗannan yaran. A yanzu da ya yi haka mun tara al'umma ya kai na yara 700,000.
Me wannan bincike da kuka aiwatar ya gano?
Gaskiya wato yaran nan fa ba kamar yadda ake tsammani ba, ba wai ba sa son zuwa makaranta ba ne ba, kuma iyayen nan suna buƙatar a tirsasa su domin su tura yaran su makaranta ba. Wa'yansu dalilai ne wanda suka shafi rashin kuɗi da kuma wa'yansu garuruwan ma makarantun ma babu. So ko yaron yana so ya je makaranta babu. Akwai garuruwan da za ka ga a wa'yansu jihohi, musamman jihohinmu na arewa, sai ka samu ƙauye kamar 100 babu makaranta ko ƙwaya ɗaya a tsakanin wayannan ƙauyukan. Kuma mun gano cewa yawanci fa abin da yake hana yaran nan zuwa makaranta, iyayen ba za su iya siyan uniform ba, ba za su iya siya musu takalmi ba, takardu da jakunkuna da ake buƙata a je makaranta duk ba za su iya siya musu ba. Shi yasa yaran ba sa zuwa makaranta.
To waɗanne matakai kuke bi dangane da haka?
Matakan da muke bi shine na farko muna ƙoƙari mu samu kuɗaɗe daga wajen gwamnatin tarayya, kuma ita ma tana mana iya bakin ƙoƙarinmu domin a saka waɗannan yaran a makaranta. Kamar yadda ka sani, a doka ta harkar ilimi da kuma kundin tsarin mulki na Najeriya ya ɗora alhakin koyar da yara wato karatu na firamare da sakandare a wuyan jihohi. Saboda haka mun rubuta duka waɗannan gwamnonin takardu. Kowane gwamna mun gaya masa a cikin 700,000 ɗin nan ga iya adadin yaranka, kuma a shirye muke mu sa hannu akan wata yarjejeniya cewa duk gwamnan da ya yarda zai ringa shigar da yaran na makaranta, yana siya musu uniform, yana ba su takardu, mu kuma za mu ringa kwakulo yaran nan duk inda suke, ba za mu daina ba sai wannan jiha ta zama ba ta da kuwa.
To wace irin amsa kuka samu daga gwamnonin jihohin?
Walla har yanzu shuru kake ji, ba mu samu amsa ba, amma alhamdulillahi gwamnan Benue ya yi hoɓɓasa, ya ce to shi a kawo masa adadin yaran na jiharsa In Allah ya yarda duka zai sa su a makaranta, ko da yake adadin yana da yawa, ya yi alkawarin zai dinga sa su da 500 500 a makaranta. Kuma haka muka ɗauki duka wannan data ɗin muka ba wa shi gwamnan, wanda kawai daga sun sa a kwamfuta su za su ga duka yaran, za su ga a wani gari suke, za su ga shekarunsu, za su ga dalilan da ya hana su zuwa makaranta. Kuma akwai wani code a ciki wanda in ka bi wannan code ɗin zai kai ka har ƙofar gidansu yaron. Muna nan muna ta campaign, muna ta roƙon mutane cewa al'amarin rashin karatun nan ba al'amari ne wanda zai cutar da gwamnati kawai ba. Saboda haka muna roƙon al'umma cewa wanda zai iya ɗinkawa yaro ɗaya uniform ya mana magana, mu duba yaron da yake kusa da unguwarsu, duk wani wanda yake da ƙoƙarin ya ɗinka wa yaron nan ya ɗinka masa. Haka a makarantun allo, alhamdulillah mun buɗe makarantu muna koyar da yaran nan yadda za su yi karatu da rubutu a waɗansu makarantun allon. Kuma muna roƙo musamman a wannan wata mai daraja cewa dan Allah wa'annan mutanen da suke da hannu da shuni, almajirin nan su taimake shi su sauke masa bara ko da a watan azumin nan ne. Muna roƙon iyayen da suka ɗauki yaransu suka je suka ajiye wa malami ba tare da wani abin da malamin zai ciyar da yaran nan ba, cewa su ji tsoron Allah wannan azumin su sauke wa yaran nan nasu bara. Kowa ya tashi ya ba da gudunmawa, mai kwano ɗaya, mai kwano biyu, a ba almajiran nan, ba wai an takaita al'amarin ga gwamnati ba.
Shugaban hukumar kula da almajirai da yaran da ba sa zuwa makaranta ta Najeriya, Dr. Muhammad Sani Idris kenan. To har yanzu dai a Najeriya, a jihar Kano, yayin da kurar siyasa ke ci gaba da kadawa game da rabon mukamai tsakanin 'yan tsohuwar APC da kuma sabbin 'ya'yan jam'iyyar, wani jigo a APC ya roƙi dukkan masu ruwa da tsaki su kai zuciya nesa. Tun lokacin da gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya koma jam'iyyar APC ne dai aka fara samun rigingimu kan rabon mukamai, inda har rahotanni suka ambato wani ɓangare na cewa ba a yi musu adalci ba. Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila mamba ne a kwamitin rabon mukaman, kuma ya yi wa Zahraddin Lawan ƙarin bayani.
Gaban jam'iyya ya sanar da mu, kuma sun sanar da mu daga Abuja cewa gwamna za a bashi kashi 60 a Kano gaba ɗaya, za a bawa waɗanda aka tarar kashi 40. Shugaban jam'iyya mun zo mun sake zama da shi, ya gaya mana a cikin mitin da muka yi a Gamman House, shine aka yi kwamiti muka je muka tattauna. To kafin kwamitin mun zauna mun yi shawara a tsakaninmu da shi gwamna cewa bai kamata a yi ta maganar 60-40 tun da mun zo mun haɗe gaba ɗaya. Ya kamata a ɗauki local government by local government a ga shin mu kuma APC muka ɗauki 60%. Har ma ya yi alkawarin cewa ma da inda aka samu saɓani an aka zo shi zai san yadda zai iya shiga ya warware matsalar.
Amma akwai watakila wasu suna ganin kamar tunda an yi alkawari cewa shi gwamna zai iya barin wani kaso nasa don a samu maslaha. Wasu suna ganin kamar ba a yi musu wannan maslahar ba.
A ina ga kafin a karasa ne a yi har ma maganganun suka ringa tasowa. Abin nan ba a karasa ba, kawai gabatar masa muka yi. Kuma abin da ya sake bayyana a kwanakin nan shine su shugabannin tasirinsu yanzu ya yi ƙasa, domin ba su ne za su yi zaɓen cikin gida ba.
Kamar waɗanda shugabanni kenan?
Su shugabannin da za a je a naɗa kashi 60 zuwa kashi 40 ɗin da ake magana ba su za su yi zaɓen cikin gida ba. Abin da aka samu shine an je bayan mun je mun zauna mun yi, mu ba mu yi shi akan wanda wane ya ci wane bai ci ba, amma dai an duba yadda abubuwan za su zo su zama maslaha, ka gane ko? To da aka zo shi gwamna sai ya ɗauka cewa ko ca aka yi inda 'yan majalisa suke, saboda kasan ya kusa zama daidai da na 'yan majalisa na APC kusan 14 zuwa 16 ne haka. To sai ya ɗauka haka ne sai i wannan magana. Sai ce masa a'a, ba haka ba ne, abin da muka yi ga yadda muka yi, amma idan yanzu ya ga haka zai yi cewa inda APC ta ci dan majalisar jiha nan za a bar mata, shi kenan. Ni gabaki ɗaya fa abun nan bai kai yanda za a zo ta tada haƙarƙari ba.
To amma me yasa shi musamman Alhassan Ado Doguwa yake ambato sunanka da cewa kana ƙoƙari ka shiga hanci da kudindine a sabgarsu ta jam'iyyar APC ta Doguwa da Tudun Wada?
To na farko dai ina cikin kwamitin nan, kuma ni ban ga harkar la'asan wacce ba tawa ba, kuma ni ma fa an zaɓe ni a wannan Tudun Wada ɗin nan. Kar ka manta sanata ne ni, na kuma ci zaɓe a Tudun Wada. Kaga ba yadda zaka iya yi ka ce ba zan iya sa baki a ciki. Kuma Allah yana gani ni ban sa baki cewa a bawa na kaza, a bawa na kaza. Mun haɗu waye ba nawa ba. Su NNPP da su muka yi da yanzu da APC muke tare, muna zaune lafiya da kowa. Al'asan abokinmu ne, ana gobe za a yi ni da shi da Kabiru Al'asan ma sai da muka zauna kan mu sake kallon yadda abubuwan nan yake, mu yi shawarwari mu ga yadda za a yi a zauna lafiya.
To amma me yasa wannan sabanin ya taso? Baka go za su ce kamar ba a yi abin da ya kamata ba ne?
Gaggawa ce ai yanzu ba gashi an haɗu ba, ga Al'asan din gashi tare da gwamnan da kowa. Ni ma jiya mun ta yi magana kuma komai an zo an haɗe ga baki ɗaya, babu wani abu cewa ba wai abu ne da zai iya raba mu ba.
An daidaita yanzu?
To ni ban ga wani problem ba. Ya zo ya karɓi bom ɗinsa, an zo an haɗu ga baki ɗaya, an je an ci gaba da abin da ake yi.
Ya samu kasan da yake so ɗin kenan?
Ai boy kaso sai dai gamsuwa.
In so ne ai dan adam ba abin da yake so zai samu ba. Ya kamata Al'asan a bashi 100 100 fa yake da ita a hannunsa. Sai aka ce kaga in ka bashi ma 60 ɗin haƙuri dai yayi, in ka bashi 40 ɗin haƙuri yayi. Saboda haka generally gaba ɗaya dole sai dai a yi haƙuri.
Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ɗan majalisar dattawan Najeriya daga jihar Kano. To a kanan yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 8 ne saura kwata, haka abin yake a Yamai da ke jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan BBC. Tun